Watakan ɗan adam abin tsoro ne, ku duba ku ga yadda ta kaya a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wani matashi ne ya taho, a yayin da ya zo ya tadda jakar wata mata, nan take kuwa ya sa hannu ya ciro wayarta, sannan kuma ya dawo kusa da ita yake zaune. Wanda wannan matashi in kun duba da alamu dai sun san juna, ya san ta, ta san shi. Nan kuwa suka ɗau hira, hira tana daɗi, yana hira da ita ba tare da ta san abin da aka aikata mata ba. Ita dai wannan budurwa cikin daɗin hira ta ci gaba da yin hira da wannan saurayi dai, a yayin da shi kuma saurayin ya san abin da ya aikata. Tabbas idan mutum ya aikata abu a idonsa za ka gane. Ai kuwa sai wannan budurwa hankalinta ya dawo jikinta a yayin da ta duba wayarta ba ta gani ba, sai ta fara zargin shi wannan saurayi, za ta duba aljihunsa kenan. Wannan saurayi ya tashi ya yi tafiyarsa, wanda tun daga nan ne kuma ba a sake ganin ɗuriyar shi ba. Shin idan kai ne a wannan yanayi, wane irin mataki za ka ɗauka?